Kotun Ƙolin Amurka ta yi watsi da matakin Trump na katse kuɗin agaji. Firaministan Portugal ya buƙaci Majalisar Dokokin ƙasar ta kaɗa mishi ƙuri'ar amanna. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar Gini ta bayyana cewa za ta gudanar da zaɓe nan ba da jimawa ba. Kotun Ƙolin Amurka ta yi watsi da matakin shugaba Donald Trump na da matakin da shugaba Donald Trump ya ɗauka wajen yin gaban kansa tare da katse taimakon jin kai da Majalisar Dokoki ta amince kuma gwamnatin da ta shuɗe ta saka hannu a kai. Ƙarƙashin hukuncin, tilas gwamnatin ta ci gaba da bayar da kuɗin agajin, inda za ta biya kimanin dala miliyan 2,000 da ya dace a biya lokacin da aka rufe asusun kula da agajin na Amurka. A shari'ar da aka yi dai, alƙalai biyar na kotun sun rinjayi huɗu, inda suka buƙaci a koma ga shari'ar da zuwa ga ƙaramar kotun da ta tilasta ci gaba da biyan kuɗin agajin na Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka, wato USAID. Tun farko ƙaramar kotun ta buƙaci da ci gaba da aiki da dokar kashe kuɗin hukumar kamar yadda dokokin ƙasar suka tanadar. Sai dai shugaba Trump ya yi gaban kansa wajen sa hannu kan ayar dokar da bata cika sharɗan dokokin ƙasar ta Amurka ba. A nan kuma, ƙasashen Mexico da Canada sun mayar da martani kan matakin shugaban Amurka Donald Trump na ƙara musu kuɗin fito da kaso 25 cikin 100. Shugaban ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta yi wannan gargaɗi, inda ta ce za su iya neman wasu sababbin ƙawayen kasuwanci domin kaucewa matakin na Trump. Shi ma nasa ɓangaren, Prime Minister Canada Justin Trudeau ya bayyana cewa ƙasarsa ba za ta ɗaga wa Amurka kafa ba ta fuskacin kuɗin fito. In har Trump ya ce kule, to za su ce masa cas. Trump ya sanya ƙarin kuɗin fito ga ƙasashe uku da ke zaman manyan abokan hulɗar kasuwancin Amurka, wato China da Mexico da kuma Canada. Manyan jam'iyyun siyasar Jamus da ke shirin kafa gwamnati sun amince da sassauta ƙudurin dokar da ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasar kan ciyo bashi. Wannan matakin dai zai baiwa ƙasar damar ciyo bashin da yawansa zai iya kaiwa euro tiriliyan 1, kwatankwacin dalar Amurka tiriliyan 1 da biliyan 800 ko sama da haka, domin inganta tsaro da kayan more rayuwa. Wannan dai babban sauyi ne ga tsarin ciyo bashi da ɗabi'ar siyasar Jamus, abin da a ɗabi'ar siyasar Jamus, abin da ya nuna yin watsi da duk wani tsarin taka tsantsan na tattalin arziki da ƙasa mafi tattalin arzikin a nahiyar Turai ke da shi. Tuni dai jam'iyyar adawa ta The Greens da ke cikin gwamnatin Jamus ɗin da ta rushe ta nuna adawarta da matakin na jam'iyyun CDU da CSU da kuma SPD da ke shirin kafa gwamnati a ƙasar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Prime Minister Luis Montenegro na Portugal ya buƙaci Majalisar Dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar neman amanna ga gwamnatin da yake jagoranta, wadda bata da wani rinjaye mai ƙarfi cikin shekara guda da ta gabata. Wannan matakin da ka iya janyo gudanar da zaɓen gabanin wa'adi a ƙasar ta Portugal da ke cikin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai EU. 'Yan adawar Portugal ɗin dai suna zargin iyalan Prime Minister da karɓar kwantiragi daga hannun kamfanoni masu zaman kansu, abin da ya haifar da muhawara ta siyasa a ƙasar, ko da yake Firaministan ya yi watsi da wannan zargi. Hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa abincin da ya rage mata wanda take baiwa Falasɗinawa yankin zirin Gaza agaji ba zai kai makonni 2 ba. Wannan na zuwa ne biyo bayan matakin hana kai kayan agaji yankin da suka haɗar da abinci da man fetur da kuma magunguna da Isra'ila ta ɗauka. Isra'ila dai ta ce ta ɗauki matakin ne domin tilasta Hamas ta amince da wani matakin sulhu da kuma a sakin 'yan ƙasarta da ke garkuwa da su, sai dai ƙungiyoyin agaji na bayyana matakin da ƙoƙarin amfani da yunwa a yaƙi. Mafi akasarin al'ummar Gaza suna dogara ne da kayan agaji bayan kwashe watanni 16 ana gwabza yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ila da ya ɗaiɗaita yankin na zirin Gaza baki ɗaya. A wannan Larabar gwamnatin mulkin sojan Gini Conakry da ke yankin yammacin Afirka ta bayyana cewa za a gudanar da zaɓen raba gardama kan kundin tsarin mulkin ƙasar tare da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisun dokoki kafin ƙarshen wannan shekara ta 2025 da muke ciki, inda ƙasar za ta koma kan tafarkin dimokuraɗiyya. Prime Minister Amadou Oury Bah shi ne ya tabbatar da haka, amma bai ayyana lokacin da za a gudanar da zaɓukan ba, sai dai ya ce lamarin zai wakana cikin watanni masu zuwa. Tun da farkon shekara shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Gini Janar Mamadi Doumbouya ya ce za a gudanar da zaɓukan ƙasar a cikin wannan shekara ta 2025 domin koma tafarkin dimokuraɗiyya. Rahotanni daga Sudan ta Kudu na nuni da cewa an jibge sojoji a harabar gidan mataimakin shugaban ƙasar na ɗaya Riek Machar. Kakakin ofishin Machar ɗin Pork Both Bolunga ne ya sanar da haka, sai dai ya ce an ƙyale mataimakin shugaban ƙasar ya je ofishinsa. Dama.
Dama dai kakakin Machar ɗin ya sanar da cewa sojoji sun cafke ministan albarkatun man fetur na Sudan ta Kuɗin da kuma mataimakin shugaban sojoji da ke goyon bayan Machar, tare da yi wa manyan sojoji da ke goyon bayan nasa ɗaurin talala a gidajensu. Kamen da ya biyo bayan faɗan da ya ɓarke a makonnin baya-bayan nan a garin Nasir tsakanin sojojin gwamnati da tsagerun White Army masu riƙe da makamai da ke zaman 'yan kabilar ta Machar. A martaninta na farko tun bayan kamen, gwamnatin Sudan ta Kuɗin ta bakin ministan yaɗa labarai Mikael Mukai ta zargi sojoji mabiya Machar da haɗa kai da tsagerin na White Army tare da kai farmaki kan rundunar sojojin gwamnati a kusa da garin na Nasir. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Latifa Mustapha Jafar ta gabatar da labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin muna tafa da taron da aka yi domin bunƙasa harkoki na yankin yammacin Afirka game da ƙungiyar ECOWAS da ma samar da bayanai. A Najeriya kuma za a je yadda ake ci gaba da samun hare-haren ƙungiyar Boko Haram. Za mu je kwangawukan baya game da neman ci gaba da aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Muna tafa da labarin wasanni, amma sai mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Wadin mulkin shugaban ƙasar Gini Bissau Umaro Sissoco Embalo ya kawo ƙarshe a hukumance, amma ya ci gaba da kasancewa a kan karagar mulki. Yana son sake tsayawa takara a ƙarshen wannan shekara ta 2025 idan ya samu damar haka. 'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula na bayyana yunƙurin a matsayin juyin mulki mai gafaka. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun, ga rahoton da ya haɗa mana.
A ranar 28 ga watan Fabrairun 2025 ne wa'adin mulkin shekaru 5 na Embalo ya ƙare a matsayin shugaban ƙasa. A bisa doka dai ya tashi daga zama shugaban Gini Bissau, amma ya ƙi sauka. Domingos Simões Pereira, shugaban jam'iyyar Afirka ta kwatar 'yancin Gini da Cape Verde PAIGC, ya dage cewa dole ne Embalo ya sauka nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Pereira na jagorantar haɗakar jam'iyyar da suka lashe zaɓen majalisar dokokin da aka yi a shekarar 2023 da gagarumin rinjaye. To amma tun daga wancan lokaci Embalo ya shiga kulle kuciya ya hana Pereira kafa gwamnati. Pereira ya ƙara da cewa wannan shine abin da kundin tsarin mulki ya tanada. Majalisar da shugaban ƙasar ya rusa ta 2023 dole a yi gaggawar dawo da ita. Nuno Nabiam, tsohon firaminista kuma shugaban jam'iyyar adawa ta biyu mafi girma a ƙasar API, ya shaida wa DW cewa zanga-zanga ba makawa har sai an dawo da tafarkin doka.
Sentimos, a população guineense percebe perfeitamente de que.
Ya ce zanga-zanga kan ba makawa, dole ne al'amura su tsaya cik a ƙasar har sai an maido da tsarin doka. Dole ne a kare kundin tsarin mulki, na yi imani da haka. Wasu 'yan Gini Bisau da ke ƙasashen waje sun gudanar da zanga-zanga inda suke kiran a martaba kundin tsarin mulki kuma Embalo ya sauka. Wannan wasu 'yan Gini Bisau ne da ke zaune a Lisbon, ƙasar Portugal, suke zanga-zanga tare da kiran abu doka a ƙasarsu. Suna cewa tun da wa'adin mulkin Sissoco Embalo ya cika, to ya kamata ya sauka cikin girma da arziki don ci gaban demokuraɗiyya. Wakilin Domingos Simões Pereira na jam'iyyar PAIGC a nan Jamus, Pedro Jandim, ya yi tsokaci kan wannan dambarwa yana mai cewa.
Nós termos um presidente que nunca parou no país.
Ya ce muna da shugaban ƙasa ne wanda bai damu da matsalolin da jama'a suke ciki ba a gida. Yana harkokinsa kawai a waje. Makarantu da asibitoci ba sa aiki, babu hanyoyi, komai baya aiki a Gini Bissau. A yanzu dai yadda lamura ke gudana, Embalo na so ya ci gaba da zama shugaban ƙasa har zuwa tsawon wani lokaci a nan gaba, da kuma na sauran jam'iyyu in banda tasa da kuma mutanen da ya zaɓa ya naɗa a gwamnati, babu mai iya samun ƙarfin ikon gudanar da komai. Embalo, wanda tsohon janar ne na soja, ya yi firaministan Gini Bissau tsakanin 2016 da 2018, kuma da ɗan jam'iyyar PAIGC ne kafin daga bisani ya shiga jam'iyyar Madem G15 wadda ta ɓalle. Sai dai kuma Umar Sissoco Embalo ya bayyana 'yan adawar a matsayin waɗanda ba su san komai ba, inda ya sa kafa ya ficewarsa ya tafi wajen Vladimir Putin a Moscow. Ministan cikin gida Botché Candé, ɗaya daga cikin na hannun daman Embalo, ya barazana cewa gwamnati ba za ta lamunci duk wata zanga-zanga ba, yana mai cewa jami'an tsaro za su murƙushe duk wani yunƙuri na tada zaune tsaye a ƙasar. A halin da ake ciki dai yanzu a Gini Bissau ana zaman ɗarɗar, an baza sojoji a titina yayin da al'umma suke cikin fargabar abin da ka iya faruwa a nan gaba. Tawagar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin jami'in diflomasiyyar Najeriya, Ambasada Bagudu Hirse, ta kai ziyara Bissau, sai dai tuni suka koma bayan da Embalo ya barazanar korarsu kafin ya tashi zuwa Rasha.
A cewar Bubakar Ture, shugaban haɗakar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Gini Bissau, ya ce ba sa ganin ECOWAS za ta iya yin wani tasiri wajen magance rikicin.
CEDEAO não tem credibilidade, não consegue.
Ya ce ECOWAS ta rauni a yanzu, ba za ta iya tilasta aiwatar da dokokinta ba balle ta magance matsalar.
Rahoton da Abdullahi Tanko Bala ya shirya mana game da halin da ake ciki a ƙasar ta Gini Bissau da ke yankin yammacin Afirka kan shirya zaɓe bayan ƙarewar wa'adin shugaba Umaru Sissoco Embalo. Na tuntuɓi Farfesa Seidik Abba, masanin harkokin siyasa na Jami'ar Abuja da ke Najeriya, musamman ganin ƙoƙarin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ke yi domin inganta tsarin demokaradiyya tsakanin ƙasashen.
Na farko dai shine a dole a jinjina wa ECOWAS don suna iya ƙoƙari su kawo ba kawai zaman lafiya ba har ma da zamantakewa tsakanin mutane a ƙasa ɗaya da kuma tsakanin ƙasashe a cikin nahiya wannan a na West Africa. So dole a jinjina musu. Na biyu kuma dole ne wato a jinjina wa shugaban Gini Bissau ɗin in an ma yi la'akari lokacin da ya zo a lokacin ƙasansa tana faman wargajewa, amma ya yi ƙoƙari ya ɗan wasu dabarunsa kuma ya kamar ma ya sakar da rai ya kawo ya haɗa kasan suka zama lafiya. Labarin da ake ciki shine ya kamata da ya shirya zaɓe, sai dai a tambaye, sai a yi bincike a sani me yasa bai shirya ba. Akwai wasu ababe a ƙasa ne da ya hana shi shiryawa.
Ganin cewa shi wannan shugaban ƙasa a zaɓen da ya kawo shi, kamar yadda ka nuna, lokacin akwai matsaloli da kuma yadda aka fuskanci cutar corona wadda ta zama annoba ga duniya da ya gurgunta tattalin arziki a tawo masu baiwa ƙasan tallafi. Yanzu ita ECOWAS me ya kamata ta yi domin ganin cewa wannan zaɓe na Gini Bisau, duk da yake an wuce wa'adi, ganin cewa lallai an yi shi?
To ECOWAS suna iya ƙoƙari, suna rawa mai kyau, amma suna da wato abu na cewa iyaka ko kuma
iyakan abin da za su iya yi.
Yawwa, don duk a cikin wato harkar ECOWAS akwai tsarin da aka ce ba su da hurumi su shiga a hakkin ƙasashe, wato kamar sovereignty na ƙasashe, shi yasa suke da wannan iyakan. Amma duk ƙoƙarin da ya kamata a yi don a kawo demokradiyya, a kawo wato mulkin wato na talakawa wanda suka zaɓa, suna yi. Amma sai shi yasa ce dole a tambaya bawan Allah nan, me yasa baka yi zaɓen nan ba? Akwai ababe a ƙasa ne?
Idan aka duba ganin cewa har yanzu wannan yanki na yammacin Afirka aka duba a duniya shine koma baya da samun mafi yawa za a ce ma na juye-juyen mulki. Ba ka ganin irin waɗannan, in aka duba irin wannan matsaloli da halin da ake ciki a Gini Bisau, shi yasa wasu suke cewa to ma soja ma su ɗauka mana, kuma abu ne da ake kauce masa domin ganin cewa ko da yaushe sojojin suka ɗauki mulki baya ake komawa, amma kuma rashin shirya zaɓen shi ma sai wasu su ga kamar juyin mulki ne a fakaice.
Eh, dama duk farin hulan da aka zaɓe shi ta hanyar wato ƙuri'a, kuma ga abun da tsarin mulkin ƙasa ya tanada, bayan shekaru 4 ko bayan shekaru 5 ko bayan shekaru kaza a sake zaɓe, ko a zaɓe ka ko a zaɓe wani, amma kage kai, to shi ma juyin mulki ne a demokradiyyance.
Farfesa Seidik Abba, masanin harkokin siyasa na Jami'ar Abuja da ke Najeriya, gaba ɗaya da haka muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci daga nan sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta ƙaddamar da wata sabuwar dabara ta daƙile da yaɗa labaran ƙarya a cikin ƙasashen domin tabbatar da inganta dimokuraɗiyya a yankin. Daga Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da rahoto.
Wata dabara ce dai ta daƙile wannan matsala ta yada labaran ƙanzon kurege da waɗanda akan tsara su da gangan domin aikawa da saƙonni a ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS ɗin, wanda sannu a hankali ke shafar martabar ƙungiyar da tafarkin dimokuraɗiyya da ma na ci gaban ƙasa da al'ummar yankin. Ƙungiyar ta ECOWAS ta tsara dabaru ta hanyar amfani da hanyoyi mabambanta Musamman bayan da aka samu ɓallewar da wasu ƙasashe suka yi daga ƙungiyar bayan da sojoji suka kifar da gwamnatocin dimokuraɗiyya a ƙasashensu. Abdu Kole, darakta ne a ofishin shugaban ƙungiyar ta ECOWAS.
There are three major crises confronting the world.
Ya ce akwai rigingimu uku da ke fuskantar duniya. Na farko na siyasa da na tashe-tashen hankula da kuma na yada labarai na ƙarya wanda ke da alaƙa da nuna tsatsauran ra'ayi na ta'addanci da yada manufofi a ƙasashen yankin Sahel. Wannan na kawo cikas da rusa demokuraɗiyya da yanayin zaman lafiya.
Of peace and social cohesion.
Ƙungiyar samar da ayyukan ci gaba ta ƙasar Jamus ta GIZ na cikin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da suka tallafa wajen wannan aiki da ya haɗa da horar da wasu jami'an yaɗa labaru da ƙwararru a fannin amfani da shafukan sada zumunta a yankin Afirka ta Yamman. Manufar ita ce amfani da dabarun sanya idanu a kan labarun ƙanzon kurege. A gefe guda kuma akwai dabara ta aiki bisa bayanan da za su bunƙasa dimokuraɗiyya da daƙin labaran da akan yada a lokacin zaɓuɓɓuka ƙasashen yankin da ke ƙoƙarin mai da hannun agogo baya. Sannan za a nuna ƙungiyar ECOWAS ɗin a matsayin yadda take da sake fito da manufofinta bisa hanya ta zamani. Raymond Eno na cikin masu wannan aiki.
In ba ka yi amfani da kwakwalwanka ko kuma da wasu hanyoyi na dabaru na daban ba, ba za ka iya samun labaru masu kyau wanda za ka tace domin ka faɗa wa mutane ba. Kaga farko farko kenan. Na biyu, ba shi da sauƙi samun labaru da kuma mutane su yadda su faɗi abun da ya kamata su faɗa.
Ƙoƙarin tantance labaran gaskiya da na ƙanzan kurege babban aiki ne da ke gaban jami'an yada labaru da suke da dama ta watsa labarun, abin da ya sanya ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa shiga cikin lamarin. Matthias Dold shine jami'in kula da harkokin siyasa a ofishin jakadancin ƙasar Jamus ɗin da ke Najeriya.
As representative of the German government to supporting ECOWAS in this
Ya ce a matsayinmu ga wakilan gwamnatin Jamus muna tabbatar da taimakawa ECOWAS ta hanyar hukumomin ci gaba na samun nasarar wannan aiki, don haka mun san labarai na gaskiya suke kawo ci gaba. Labaran ƙanzan kure da waɗanda suke karkace na kawo cikas ba Afirka kaɗai ba har ma a nahiyar Turai. Wannan na haifar da koma baya da kyama da ma tashe-tashen hankula da ke da hatsarin gaske.
violence, its effect can be very dangerous and detrimental to development.
Ko da yake ƙwararru na bayyana cewa ECOWAS ɗin ta so ta makaro saboda ƙalubalen take fuskanta a yanzu na tsara dabarun fito da muradinta a tsakanin al'ummun ƙasashen ƙungiyar, musamman matasa, a daidai lokacin da take cika shekaru 50 da kafuwa a watan Mayun wannan shekara. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
A Najeriya, mayaƙan Boko Haram sun kai hari gidan wani jami'in 'yan sanda a jihar Yobe inda suka hallaka 'ya'yansa biyu tare da ƙona gawawwakin a gidan da ke garin Buniyadi na ƙaramar hukumar Gujiba. Kwana guda bayan mayaƙan da sun yi kame wani Farfesa mai koyarwa a jami'ar sojoji da ke Biyu a cikin jihar Borno. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Da sanyin safiya ne dai mayaƙan da ake zaton 'yan Boko Haram ne suka shiga gidan jami'in ɗan sandan mai mukamin insifeta da ke aiki da zama a garin Buni Yadi, sai dai ba su yi nasarar samunsa ba don ya gudu da ya ji motsinsu. Sai dai mayaƙan sun hallaka 'ya'yansa biyu da suka tarar a gidan, wanda ba su iya tserewa ba, tare da cinna wuta da ya ƙone gidan kurmus da gawawwakin mamatan. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da wannan hari da ma mutuwar 'ya'yan ɗan sandan, kamar yadda mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Yobe, mataimakin sufurtandan 'yan sanda Dungus Abdulkarim, ya shaida min.
Haka ne, labarin ya faru a inda wayansu gungun 'yan ta'adda wanda ake zargin 'yan Boko Haram ne suka afkawa gidan ɗaya daga cikin wani inspector mu da yake zaune a Buni Yadi da iyalansa. Sun afka masa cikin dare da zumman ko za su kashe shi ne, to sai shi ya samu ya arce da uwar ɗakinsa. A wannan yanayi 'yan ta'addan suka shiga gidan suka samu 'ya'yansa sai suka harbe su. Bayan nan kuma sai suka sa gidan wuta.
Wannan dai ba shine na farko da aka samu irin wannan hari kan jami'an 'yan sanda ko sauran jami'an tsaro a wannan gari ba, inda mazauna garin suka ce kullum suna cikin zulumi saboda waɗannan hare-hare. Sale Bakuro Baraden Tikau na jihar Yobe Yana cikin masu nuna damuwa kan waɗannan hare-hare.
Gaskiya abun alhini ne ce an je har gidan mutum an kashe 'ya'yansa, an ƙona mar gida. Wannan ta nuna akwai sauran rina a kaba har yanzu, gaskiyar magana, in dai har za a je gidanka da daddare da iyalanka a kashe ka, a ƙona gidanka. Saboda haka harkan tsaro kuma ba na mutum ɗaya ba ne. Ya kamata su ma fararen hula su sa ido a dukkan abin da yake shige da fice, suna ba jami'an tsaro haɗin kai, suna kuma ba su bayanan sirri saboda a samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar nan.
Wannan lamari dai ya sake.